Fitattun 'yan TikTok da jaruman Kannywood sun fuskanci fushin kotu bisa laifin cin zarafin Naira da tallata rashin kunya. Kotu a Kano da Kaduna sun yanke hukuncin ɗauri da tarar kuɗi ga Hamisu Breaker da Murja Kunya da G-Fresh, wanda kuwa su ɗin 'yan masana'antar Kannywood ne. Wannan ya janyo muhawara mai zafi tsakanin masu kare al'ada da masu goyon bayan 'yancin bayyana ra'ayi a soshiyal midiya. Shekara ta 2025 ta zamo abar tunawa a masana'antar nishaɗi a arewacin Najeriya, inda fitattun 'yan TikTok, mawaƙa da jaruman Kannywood suka gamu da fushin hukuma. Wasu daga cikin shahararrun 'yan masana'antar kuma kamar Murja Kunya da Hamisu Breaker sun shiga hannun EFCC da hukumar tace fina-finai sakamakon cin zarafin Naira da kuma yunƙurin lalata tarbiyya. Yayin da al'ada ke karo da shahara ta kafafen sada zumunta, shari'o'in da aka yi kan waɗannan fitattun mutane sun tayar da ƙura a soshiyal midiya da kafafen yaɗa labarai. Sannan Murja Ibrahim Kunya, tauraruwar TikTok kuma tsohuwar 'yar wasan Kannywood, ta gamu da fushin alƙali a kan laifin cin zarafin kuɗin Najeriya. Hukumar EFCC ce ta kama Murja Kunya a watan Janairun shekara ta 2025 bayan wani bidiyon ta da ya ɓulla a soshiyal midiya inda aka ganta tana watsa kuɗi tana tattaka su a wani taro a Kano. Da farko dai Murja Kunya ta tsere bayan an bayar da belinta, amma jami'an EFCC suka sake kama ta a watan Maris ɗin shekara ta 2025, a cewar rahoton hukumar. Murja ta amsa laifinta kuma kotu ta yanke mata hukuncin ɗaurin watanni 6 ko kuma tarar biyan naira 50,000. Wata kotu a Kano ta yanke wa shahararren ɗan TikTok Abubakar Ibrahim, wanda aka fi sani da G-Fresh, hukuncin ɗauri saboda samunsa da laifin cin zarafin naira. An kama G-Fresh ne a bidiyo yana watsawa da kuma tattaka takardun kuɗin naira 2,000, wanda jimillar kuɗin sun kai naira 14,000 a watan Nuwamban shekara ta 2024. Lamarin ya faru ne a shagon Rahama Sa'idu da ke Tarauni, jihar Kano, wanda ya saɓa wa sashi na 21 na dokar CBN. G-Fresh ya amsa laifinsa bayan da EFCC ta gabatar da hujjoji da bidiyo a gaban kotu, inda kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin watanni 5 a gidan yari ko kuma tarar naira 200,000. Sannan fitaccen mawaƙi Hamisu Breaker, wanda babbar kotun tarayya da ke Kano ta yanke wa hukunci tare da G-Fresh a ranar 24 ga watan Yuli a shekara ta 2025, in ji rahoton EFCC. Hukumar EFCC ta tuhumi Hamisu Breaker da laifin watsa kuɗi 'yan takarda na naira 200 a wani taro da ya halarta a Jigawa a watan Nuwamban shekara ta 2024. An rawaito cewa lamarin na Nuwamba shekara ta 2024 ya saɓa wa sashi na 21 a dokar CBN ta shekara ta 2007, wanda ya zama cin zarafin kuɗin naira. Bayan lauyan EFCC Zarami Mohammed ya gabatar da hujjoji akan Hamisu Breaker, ya amsa laifinsa, wanda mai shari'a MS Shu'aibu ya yanke masa hukunci. Mai shari'a Shu'aibu ya yanke wa Hamisu Breaker hukuncin ɗaurin watanni 5 a gidan yari ko kuma tarar naira 200,000.